Babban masallaci wanda ainihin ɗaya daga cikin ainihin a ɗan majalisa ya ainihin wato kaddamar da aikin gina ta, ya kuma a danka ta a hannun ainihin wato shugaban majalisar malamai na Bwari Area Council, wanda shine a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna. Cikin ikon Allah, yau muna 27 ga watan Sha'aban, hijiran fiye halitta 1445, wanda ya yi daidai da 8 da watan uku 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu sa'ada duniya da lahira. Kasancewa abubuwa sun zo a gurguje, a kuma a buɗe masallacin nan ya kasance ainihin mun samu ainihin wato bayanin buɗe ta bai wuce kwana 3 ba da ya gabata, wanda da muna tunanin ganin cewa sai an kammala aiki ne sannan za a buɗe. To sai cikin ikonsa shi wanda ya kaddama da wannan aiki ya bukaci a buɗe wannan masallaci tun gabani ya yi tafiya, bai ma'ana ya fita waje. Na daga cikin abin da ya sa za ku gan cewa aiki ya zamanto a ta bakin turawa fire brigade arrangement, ana ta ainihin aiki hajara majara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa da kuma sa'ada. Ba tare da bata lokaci ba, daga cikin ainihin a wa'anda za su dan ce wani abu cikin minti 5 tun gabanin ainihin lokacin sallah. Kuma lokacin sallah da muka ajiye shine za a fara sallan juma'a ƙarfe 1:30 insha Allah. To gabanin haka za mu ainihin bukaci Malam Sabit Alhassan Armiyawu ya zo idan ce wani abu na minti 5 game da ainihin wato abin da zai iya faɗi na albarka game da ainihin samun wannan masallaci. Idan akramaka Allah na kusa, tafaddal.
الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعه إلى النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, muna ainihin murna da kuma godiya Allah subhanahu wata'ala a bisa buɗe wannan masallaci mai albarka. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala da wanda ya tunanin gina wannan masallaci da wadda suka kawo shawara a gina har aka kai ga buɗewa, da mu da su Allah ya sa aljanna ita ce makomarmu. Allah kuma ya sa ya zamanto santa na addinin musulunci, ya sanadiyan zaman lafiya ga wannan anguwa wa kuma Najeriya gaba ɗaya. Muna godiya wa malaman wannan masallacin da makarantar. Allah ya ba su juriya da haƙuri, domin karantar da musulunci sai an yi haƙuri. To Allah ya ba su juriya da haƙuri akan wannan ƙoƙari da suke yi. Muna marhaba ga baƙi da suka zo daga nesa. Allah ya ba su ladan zuwa, kamar yadda suka zo lafiya Allah ya mai da su lafiya. Mu nan gida ne a wurinmu, ba sai mun ce wani abu ba. To amma ga Ramadan yana gabatowa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sanar da sahabbansa cewa ja'akum Ramadan, cewa Ramadana ya zo muku. Ma'ana yana nufin su tashi su zage dantse Su yi ƙoƙari don fuskan wannan wata mai albarka. Na farko, 'yan uwa, mumine sukan yi farin ciki da gabatan watan Ramadan. Wannan wata ne mai albarka, wata ne mai rahama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abu biyu sukan yi ceto: azumi da kuma Alkur'ani mai girma. Wata ne na Alkur'ani, wata ne na tsayuwan dare, wata ne na aikata alkhairai, wata ne na rahama. Shi yasa idan watan ya zo, a farkon akan buɗe kofofin rahama, ma'ana kofofin aljanna, sa'annan a kulle kofofin wuta, a ɗaure shaidanu, don bayan Allah su samu daman aikata alkhairi. Abinda ake nufi da buɗe kofofin aljanna shine buɗe kofofin ayyukan alkhairi. Duk wasu aiki na alkhairi da shaidan zai hana mumini ya aikata ko musulmi, to an ɗaure shaidanin kuma an sa shi a kurkuku, an rufe shi. Duk wasu ayyuka wadda suke na saɓon Allah, to mumini yakan nisance su a cikin wannan wata mai albarka. Saboda haka yana da kyau, halin da muke ciki yanzu yana bukatan taimakawa ƙwarai da gaske. Daga cikin alkhairin ba ma kamar mai azumi. Idan mutum ya ciyar da mai azumi, to za a ba shi ladan azumin, shi ma a ba shi ladansa ba tare da an rage masa komai ba. Wa alaikum assalam.
Saboda haka har wa yau na yi ma mai martaba godiya. Allah in rai kuma Allah Ubangiji ya sauke shi lafiya. Sannan kuma ainihin shugaban da shi ya wannan aikin, Allah ya saka mishi da alheri. Na wakilci mai girma hakimin Mpape ne, wani tafiya ya kama shi. Da mun jiya din ya samu labarin, sakaran jiya ya samu labarin buɗe wannan masallaci, ya so a yi da shi. To Allah da ikonsa wani tafiya ya zama shi, ya ce to ni dama hannu biyu ne, ni ne shugaba na kuma wakilci hakimi, saboda haka na yi amfani da dutse ɗaya na harbi su biyu. So Allah Ubangiji ya saka da alheri. Na gode.
Allahu akbar. Mun saurari bayani ga ainihin wato sarkin Mpape daga
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko ina son miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai komi mai kowa, da ya nuna mana wannan babban rana mai albarka. Yau ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske don ganin cewa an buɗe wannan masallaci mai albarka a matsayin babban masallacin Juma'a a ƙasa na Bwari Area Council a cikin garin Mpape. Da fatan Allah ya sa albarka ciki. Wanda ya yi wannan hidima, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi da taimakonsa. Allah ya ƙara buɗe mishi ƙofofi na alheri da zai ci gaba da wannan hidima na addinin Musulunci. Ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske ga shugabanni Sheikh Malam Azamfari da kuma Chief Imam na babban masallaci na fadan Bwari da shugabanni na addinai da sauran 'yan uwa musulmai, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ga shi an buɗe wannan masallaci cikin gaba wanda yake muna fuskantar watan azumi. To, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu. Allah ya tsawata rayuwa mu ga farkon azumin nan lafiya mu kuma gama lafiya.
Allah ya sa muna cikin intattun bayinsa. Wanda ya gina wannan masallaci, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yawaita mana irinsu. Bayanai huɗuba ya riga ya gabata gurin Sheikh wanda ya ba mu sallah. To, wanda ya ji ya ji. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon amfani da abin da aka faɗi. Bayanai da nasiha da huɗuba sun gabata da Larabci da kuma Hausa. Muna fatan kowa ya ji abin da aka faɗi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan ya zama to sanadiyan samun mu aljanna. Ba zan yau zan taƙaita bayanai na nan saboda na sa akwai uzurori da yawa a gabanmu. Za mu je mu ci gaba da shirye-shirye na azumi na wannan bakon wata da ke zuwa, inda bayanai sun gabata akwai wa'azi a nan garin Dakwa, a nan Bwari Area Council na FCT Abuja. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa fara wannan wa'azi lafiya a kuma gama lafiya. Allah sa wannan wa'azin ya amfane mu, ya amfani al'umman musulunci. To, gina masallaci abu ne mai kyau, to amma ba gina ta ba kaɗai, kulawa da ita, raya ta shine babban abin da muke fuskanta. Saboda haka jama'a wanda Allah ya ɗora musu jagoranci wannan masallaci, to gaskiya su ba da himma. Mun san mutane ne masu kulawa, mun san su masu kulawa ne, ta su ƙara ba da himma da wannan masallaci ta samu kulawa. Da fatan Allah ya sa albarka ciki. Jama'a maza da mata, inda aka yi sunan lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah sa albarka rayuwarmu. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu na FCT Abuja. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu na Buhari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Kai da kuma addu'a ga shi Malam Ibrahim da kuma wanda ya ɗauki nauyin kafa wannan guri, Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa alkhairi. Duk wasu jawabai da ya kamata a yi, Malam ya riga ya kammala shi cikin huduba, babu buƙatar sai an ƙara wasu jawabai, sai dai mu yi addu'a da fata alkhairi. Kuma Allah ta'ala muke roƙo ya yawaita mana irin guraren nan da kuma masu yin su a gurare da dama. Allah kuma ya sanya wanda ya zama sanadiya ne na samun rahamar Allah. Allah kuma ya sa dan kuma Allah aka yi, Allah ta'ala kar ya tozarta ladan su. Wannan shine addu'ar mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hamza Albayan, a Sheikh Malam Hamza Albayan.
Fatan alkhairi ne kawai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillahi al-amin. Alhamdulillah, kamar yadda yan uwa suke kallo, mun halarci wannan masallaci mai albarka wanda babban malaminmu Malam Ibrahim Aliyu Kaduna a yau aka buɗe wannan masallaci ƙarƙashinsa, wanda ya yi wannan aiki, Allah ya saka mai da gidan aljanna. Sako ne na fatan alkhairi da yan uwa da suka gabato domin wato ainihin buɗe wannan masallaci. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Malam kuma Allah ya ƙara masa jagoranci, Allah ya taimake shi akan dukkan waɗannan ayyuka. Wannan guri Allah ya raya shi, Allah ya raya shi, kuma Allah ya ba da wato ainihin ci gaban wato ainihin gudunmawar addini. Ramadan da yake gaban mu, Allah ya sa mu shiga lafiya, kuma wato ainihin Allah ya karɓa mana ayyuka na alkhairi da za su gabata a cikin wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A malami na gaba shine Malam Mujahid Al-Amin, a Sheikh Malam Mujahid Al-Amin